To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwanci a yau. Shirin da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa tare da duba cikin batutuwa daban-daban da suka shafi hada-hadar kasuwanci, tattalin arziki, noma, har ma da kiwo da sauran batutuwa da ke da alaƙa da kasuwanci na zamani koko na dauri in ji Hausawa. A yau ma kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe mun zo muku da wani sabon shirin wanda kuma muna tare da babbar bakuwa ta musamman domin tattaunawa akan wani maudu'i wanda na tabbatar da cewa zai ƙayatar da ku. Amma kafin in gabatar da bakuwar da kuma jin ko wani maudu'i muke ɗauke da shi a wannan rana, bari mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai ku ji bakuwar tamu. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yau muna tare da Hajiya Hauwa Liman, wato 'yar kasuwa kuma wato shugaban wata cibiya da ke horar da mata ko kuma in ce al'umma sana'o'i daban-daban don dogaro da kansu, wato Hajiya Hauwa Liman. Hajiya, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka ka dai, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To Hajiya, za mu ce kusan takalma biyu kike sake da su, ke 'yar kasuwa ce a kankin kanki, sannan kuma ke ƙwararriya ce kuma masaniya a wato dabarun kasuwanci da kuke koyar da mata. Farko bari mu fara da jin sunan ita wannan cibiya taki da kuma irin aikace-aikacenta.
Ok, to assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya matuƙa da wannan gayyata da kuka mun domin mu tattauna wannan batu mai matuƙar muhimmanci.
Alaikum salam. Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, sunana Hauwa Liman, kuma ni na samar da kamfani da ake ce ma Afrique Abaya, wanda kamfani ne da yake samar da tufafi na 'ya mace, wanda a turance muke cewa is a fusion of two fashion trends, wato mun haɗa al'adu ne ko kuma salo na shiga na Larabawa da na Malam Bahaushe, wanda muka shigar da atamfa a cikin abaya da ake yi na Larabawa.
To to
To daga nan muka samar da sunan da ake ce ma Afrique Abaya.
Ah, to
So baya da wannan kamfani da nake yi na kasuwanci na yau da kullum, sannan kuma ina da wata cibiya ta taimakawa al'umma da ake ce ma Inspire for Impact Initiative, wanda wani tsari ne muka fitar da shi domin tallafawa matasa da mata. Duba da yanayin yadda al'umma take a yanzu, yanayin ayyukan yi a hannun matasa ya yi ƙarancin samu.
Eh,
So duba da cewa na samu kaina ina aiki da wata hukuma wadda take harka da matasa a ƙasa gabaki ɗaya.
sosai kuwa.
So na fuskanci cewa aikin yi lillahi wa rasulihi babu shi. Sai kaga yaro ya gama NYSC ɗin shi ya zo, kaga wani shekara 5, wasu har shekara 10 babu ayyukan yi.
Gaskiya ne. Sosai, sosai. Kuma duk shekara yaye su ake.
To duk shekara, year in year out. Da kaga kamar su uku ake shiga a shekara, yanzu sai ka gani batch A, batch B, kaga batch C, kaga yara sun shiga kamar su shida sun fita.
Gaskiya ne sosai kuwa sosai.
So wannan wani izina ne a gare mu na cewa lillahi wa rasuli ayyukan yin nan babu su, kuma dole matasa su farga su san cewa babu su, dole ya zama na cewa aikin hannu shine abin yi ga matashi a yau.
Subhanallah.
To duba da wannan ne yasa muka samar da wannan cibiyar da in ka duba da sunanta zaka ga an sa Inspire for Impact.
Gaskiya ne.
Ana zaburar da su domin su yi hoɓɓasa, su taimaki kansu kuma su taimaki al'umma.
Eh, haka ne sosai. Ah, to
So idan muka samu damammaki sai mu shigo da su waɗannan matasan, mu nuna musu, wasu su akasari ba su ma san da akwai damammakin ba.
Na gane. Allah sarki.
Wanda akasari wasu gwamnatin tarayya ne suka fito da tsarurrukan, wasu kuma private NGOs ne, wasu kuma international organizations ne na waje suka zo suka kawo wannan tallafin domin a horar da matasa.
Ah, eh, haka.
To mukan kutsa mu samu waɗannan damammakin sai mu zo mu sanarwa da matasan, musamman a arewacin Najeriya. Akwai wannan dama, kamar yanzu kaga misali da akwai wani tallafi da gidauniyar Tony Elumelu Foundation take bayarwa wanda ake ba matasa horo.
Eh, ina ganin ta ƙwarai kuwa eh.
Eh, sannan kuma idan sun gama samun wannan horon za a ba su dalar Amurka 5,000 jari domin su kafa sana'o'insu, har 5,000.
Har dubu biyar?
So kaga a yanzu yadda dalar nan ta tashi, duk matashin da ya samu wannan tallafin, in dai da gaske sana'a zai yi, wannan zai taimake shi ya ɗan fara wani abu.
Ai, to. Ah, ƙwarai, ƙwarai sosai, sosai. Sosai, sosai, sosai.
So a taƙaice abubuwan da nake ɗan yi dai kenan kawo yanzu.
Ah, to, To, kamar a wani yanki na, ko in ce wani ɓangare na ƙasar cibiyar tafi mayar da hankali, kuma wani irin jinsi na mutane ko wani irin nau'i na mutane cibiyar tafi kula, musamman da kika ambaci matasa a jimlace?
Eh. Ok, to akasari wannan cibiya asalin ta headquarter ta a garin Daura take. To amma kuma ayyukan mu sun fi eh to amma a nan rajistan kamfanin yake na shi NGO ɗin.
Mm. Garin shugaban ƙasa. To.
To amma office ɗin da ake hada-hadan ayyukan na yau da gobe a garin Kaduna yake.
Eh.
Kuma ayyukan mu akasari sun fi yawa a garin Kaduna, Katsina, Kano.
Mm.
Waɗannan garuruwan uku haka mun fi aiki da matasa a waɗannan garuruwan.
Mm. To, to. Mm.
Kuma kamar yadda na faɗa, lillahi rasuli, mun fi ɗan ba da ƙarfi akan matasa mata. Duba da yanayin yadda ka ga akasari a da yanayin yadda rayuwa take a lokacin nan babu damuwa da yawa.
Mm. Mm.
Za ka ga cewa okay, yarinya in ta gama makaranta za ta yi aure ne, mijinta zai tallafa mata, ya zama na kaga rayuwa ana yi alhamdulillah.
Mm. Mm.
To yanzu abin ya juya.
Mm.
Rashin albarka ne na abin da shi yake samu ɗin ko yaya ne, sai kaga buƙatun na yau da gobe ba a wadatar da su.
Mm.
So sai kaga yana da kyau dai a ce mace tana ɗan wani abu, ita ma wani ɗan abu yana shigo mata.
Mm.
Za ka ga yawan faɗace faɗacen nan ma na bani bani ya ɗan yi sauƙi.
Ma ya yi sauƙi a gida, eh, haka ne.
Kuma banda haka ita kanta in tana samun ɗan wani abu na shigo mata, za ta tallafi kanta, za ta taimaki yaranta, za ta taimaki 'yan uwanta.
Mm, gaskiya ne.
In biki ne ya tashi ba sai ta damu mai gida bani bani ba. Ita ma tana ɗan wani abu da ke shigo mata.
Mm. Mm.
So duba da haka za ka ga yanzu ba kamar da ba, yawanci za ka ga matan da an gama secondary school wasu an yi aure, wasu za ka ga yanzu an gama jami'a ma ba a samu an yi auren ba.
Mm.
To da zaman gida haka nan me yarinya za ta yi?
Mm. Eh, gaskiya ne sosai.
So kaga wannan yana ɗan bata dama, a'a tana da sana'a a hannu zuwa lokacin da Allah ya bata dama ta yi aure.
Mm. Mm.
In ta samu aikin gwamnati ne, yanzu da yawa ma akasari matan za ka ga suna aikin gwamnatin kuma suna haɗa da kasuwancin.
Mm. Eh, haka ne.
Saboda at the end of the day abin da ake cewa za ka ga in ritaya ma kika yi, shekarun ki maybe kina da ɗan sauran ƙarfin, kina da ƙwarin ki, me zaki yi? So amma idan kin gina sana'a tun kina da ƙuruciyarki, duk wani kuskure kin yi shi, eh, kin zamana cewa kin samu gogewa over the years, za ka ga idan yi ne za ki ga kin samu kan daidai kina tafi da shi.
Mm. Eh, kin ƙware, kin samu ƙwarewa, eh. Mm, mm. Mm, haka ne.
So mun fi ba da ƙarfi gaskiya akan matasa mata.
Mm. To kamar za a iya cewa za ku iya fuskantar matsaloli, musamman kamar yadda kika faɗa a baya, mace wacce ta taso tana jin ita budurwa ce, ga manema, ga samari da sauransu, watakila ana yi mata kyaututtuka. Wannan kan sa yawanci mace ta shantake tunda ba experience ne take da shi na zaman aure da take magana da ta san wannan matsala ta bani bani.
Eh, eh.
So ya kuke wajen shawo kan mata matasa da ba su yi aure ba ma su yarda cewa za su yi sana'ar?
Eh, to lillahi wa rasulihi, alhamdulillah, yanzu zan ce zamani ya zo da cewa ba kamar mu lokacin da muna tasowa ba, wanda a lokacin nan kamar sana'a za ka ga ba kasafai mata suke karɓar ta ba.
Mm. Eh, shi ne.
A yanzu za ka ga cewa matasan da kansu sun farga, sun waye, ko don saboda yanayin harkan technology ɗin da za a ce ko maganan intanet ɗin nan ne, yanzu social media ta yi yaɗu ko ina da ko ina.
Mm. Mm. Eh, haka ne.
An samu wannan wayewar. Kuma yanzu alhamdulillah mata sun san da cewa nema abin yi ne.
Mm.
Idan kina da shi za ki huce ma kanki takaici abubuwa da yawa. Kuma idan iyaye ne kika dogara da su miki, in kika tashi al'adar mu ta Hausa Fulani za ka ga akasari gida ba ke kaɗai bace ba yarinya. Za ki ga da mata biyu, mata uku, wani gidan ma har mata huɗu.
Eh, haka ne. Mm.
So idan mahaifinki ne ke ɗaukar ɗawainiyarki, kuna da yawa.
Mm. Mm.
Idan ya baki wani abu, wani abun ba zai iya miki ba, saboda me?
Mm.
An ce dambu in yayi yawa.
Yawa bai jin mai, haka ne.
Akasari in ya baki the basics, ya baki ilimi mai amfani, makaranta ce mai kyau ya saka ki, sutura zai miki.
Mm.
So yanzu misali zamani ya zo da waya, latest phone ta fito, yarinya tana so.
Mm. Mm.
So kaga idan bata da abin yi, kamar yadda ka faɗa, samari za ta fi ta lalace ne, saboda me?
Mm.
Sai an yi wani abu kafin a zo a ce za a taimaka miki, ba wanda zai ɗauki kuɗi ya baki a haka nan. So amma idan kina sana'a ki za ki kashe ma kanki wani takaicin. Sutura ce ta zamani, a'a sabuwar atamfa ce ta fito, sabon leshi ne ake yayi, a'a takalmi ne zaki canza.
Mm. Duk za ki yi wa kanki, eh.
Kin ɗan samu riba ki, kina da ɗan jarin kina ɗan juyawa.
Mm. Mm. Sai dai iyayenki su ga kawai kin yi, kin rage musu aiki.
Za ki ga sai dai su gani kin ɗauke musu wannan nauyin.
Mm.
Kuma su ma idan misali kamar ɗinki ne kike yi, ƙannenki za ki tallafa wajen wani abun, duk da cewa ina encouraging su ma su ɗan ringa biya.
Mm.
Amma me, idan kina da wajen kamar da za su fita su kai da waje da tsada a musu, a'a idan kamfanin ki ne misali sai dai su kawo kuɗin kayan aiki kaɗai.
Mm.
Kin ga ke ma kin tallafa wajen rage responsibilities na gida kenan.
Ah, to. Mm.
A'a ƙannenki kin ɗan rage ma iyayen.
Mm.
Kin Ɗan ɗauki nauyin wasu. So kaga da kaɗan da kaɗan kana nuna musu cewa sana'an nan tana da amfani. Kuma banda haka tana kashe zaman banza.
Haka ne.
Ƙawaye ƙawayen banza, kwashe kwashe. Idan har yarinya tana da sana'a yi, ta gama makaranta, garin Allah ya waye, kai kuma bata gama makaranta ba, ta zo hutu ne daga university, an tafi strike ɗin nan ne, in dai tana da abin yi, zai zama da safe in a gida take, a'a, tana da wani ɗaki ne a gida da take yi. So in ta gama abin da take, za ta fita kama sana'anta ne. Kaga ba zancen yawon banza, ba zancen ƙawaye.
Haka ne.
Idan har kuma tana da aure, koke-koken da maza suke akan cewa ƙawaye na hurewa matansu kunne, ka gane, a'a, kullum mace na kan social media don bata da aikin yi, ta gama aikin gida ta zauna a kalli Zee World ne, a kalli wane ne, a kalli wane ne.
Eh, haka ne sosai. Mm.
So duka bata da aikin yi ne.
Mm.
Amma idan har tana da sana'a, tana da shagon yi ne, a cikin gidanta ne ta dan juya wani guri, ɗaki ne ta saka mashin, a girke-girke ne take yi, cake ne take yi, ta karɓi order.
Mm. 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 Ba ta ma da lokacin shiga waɗancan shafukan, eh.
To ba ta da lokaci. In ta shirya yara suka tafi makaranta, kaga ta juya kuma tana da abin da zai ɗauke mata kewa, zai ɗan bata lokacin da ita ma za ta ƙaru, al'umma su ƙaru ga baki ɗaya.
Mm. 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 To wannan batun ƙawaye da kika yi ɗin wani abu ne da yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya, musamman al'umma Hausa Fulani.
Haka.
Za ki ga wannan percentage, ko in ce adadin da ake samu a cikin mata ko matan auren ma bai wuce kashi 3 cikin 10, ko mu ce kashi 30.
Mm.
Sauran 70 ɗin sai ki ga ƙawaye ne da ke ya ba da Allah ke yanzu baki fi ƙarfin wannan ba yanzu ba.
Mm.
Yaya kuke wayar musu da kai wajen nisantar ƙara nisantar miyagun shawarwari na ƙawaye, musamman ma cewa ga samarinki suna baki kuɗaɗe?
Haka ne. Eh to, lillahi wa rasulihi, ni ina ɗaukan wannan from the perspective of, ko kuma daga mahangar da ake cewa abu yana farawa ne tun daga tarbiyya.
Mm, yauwa.
Shi yasa har kullum ake cewa su mazan idan za su yi aure, an ce babu gatan da namiji zai ma 'ya'yan shi face ya samu musu uwa ta gari.
Mm. Musu uwa ta gari, haka ne sosai.
So lillahi wa rasulihi, muddin mutum Allah ya ni'imta shi da ya samu mace ta gari mai tarbiyya, wadda ita kanta an mata wannan tarbiyya, za ka ga cewa to idan Allah ya azurta su da zuri'a, yaranta musamman mata, kai har ma mazan, an ba su tarbiyyar da cewa kaga yawanci akasari wannan ƙawaye ƙawayen wasu su daga makaranta ake samun su, wasu su kuma daga unguwa ne haka.
Mm, mm, mm. Mm. Eh, haka ne. Eh, haka ne ya.
So amma idan dama yaro tun daga tashin shi an ba shi tarbiyya, ya zamana cewa yawace yawace ba nashi ba ne ba, kwashe kwashe a'a.
Mm. Mm. Mm, mm.
Idan yarinya tun daga tashinta, tun daga primary, ba a batta ba, a'a, da ta daga makaranta zan tafi gidan su wance ƙawa, a'a, an nuna ma yarinya ki zauna a gida.
Mm. Mm.
Ta tashi da wannan, she is contented, za ta iya haƙuri ta zauna a gidansu.
Mm. Mm.
Amma ba yarinya tun daga tashinta ba, tun tana primary da ta dawo ta tafi makota, ta shiga secondary school da an yi hutu ta tafi gidan su ƙawa wance, to ta shiga jami'a, daga makaranta an zarce gidan su ƙawa wance, an tafi yawo guri kaza.
Mm. Mm. Mm.
To kaga lillahi wa rasuli, tun daga tashin ta ba a koya mata ta zauna a waje ɗaya ba.
Mm, an samu matsala, eh, sosai.
So kaga ba yadda za a yi ta zo ta yi aure a ce mata kar ta ringa gidanta ya zama majalisar 'yan mata, kaga ba zai yiwu ba.
Mm. Ba zai yiwu ba sosai kuwa.
So amma tun daga tashin yarinya an ba ta wannan tarbiyyar, tun gini tun ran zane, an ba ta wani, ai ba a hana ki yin abokanai ba.
An bar gini tun zane, eh. Mm. Eh, haka ne.
Amma me ki san da cewa da kwai illa kaza, da kwai illa kaza idan kika haɗu da abokanai na banza wanda za su gurɓata miki rayuwarki.
Mm. Mm, mm. Mm.
Kaza ba naki ba ne ba a tsarin musulunci, a tsarin addini, a tsarin al'ada, kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne ba.
Mm. Mm.
So idan aka gina yarinya akan wannan tsarin ta taso, za ka ga cewa alhamdulillahi daidai gwargwado ko ta ɗan samu wani influence akan hanyar, za ka ga dawowa da ita kan daidai, dawowa da ita kan turba ba zai yi wahala ba.
Mm. Mm. Mm.
So muna kuma ƙoƙari, another angle da yake ba da matsala shine ta ɓangaren da wadatar zuci da ba a koya ma yara.
Mm. Yauwa, eh.
Ka gane, shi ma tun da su haƙura da kaɗan.
Mm, su haƙura da kaɗan. Mm, mm, mm.
Ka gane, kuma su bambance. Har kullum abin da nake nunawa, yana da matuƙar muhimmanci iyaye su koya ma yaransu abin da Malam Bature ke cewa needs da wants. Abin da kake sha'awa da kuma abin da kake buƙata wanda ya zama na dole ne, ka gane, ba za ka rayu ba sai da shi.
Mm. Kake so, eh. Oh, to, to, yeah.
Amma idan yaro tun tashin shi duk abin da ya nuna yana so, don kada a ɓata mishi rai sai a bashi.
Mm. Kawai sai a bashi, eh. Mm.
So kaga ya tashi bai san babu ba.
Mm.
So idan ka zo kuma ko Astagfirullah, a ce ko karaya arziki ko kuma ai idan yau ka samu, gobe ba lallai ka samu ba.
Arziki ta samu,
So shi wannan bai san da babu ba.
To, ko aka aurar da ita ga mijin da bai kai iyayenta,
Yau wato ita ta saba a gidansu, ita komai take so za a mata. To amma me ka ɗora yaro akan turbar cewa ko kana da shi yau, in ya tambaya ka bashi, gobe sai ka ce a'a, ya haƙuri, ba yau ba, ko kuma ba yanzu ba, ko kuma sai wani lokaci.
Haka ne, gaskiya.
So yaro ya san da cewa ba kullum ne zai samu ba. Kuma banda haka, ko da akwai, kada a almubazzaranci, ka koya ma yaro ya haƙura da kaɗan.
Haka ne.
So all these abubuwa mataki-mataki ne wanda idan iyaye ba su farga ba, sun horar da yaransu akan waɗannan matakan, ba zai yiwu ba a lokaci ɗaya kuma a zo a ce za a yi wannan gyaran. An ce menene, ice tun yana ɗanye ake iya lanƙwasa shi.
Ɗanye ake tankwara shi, eh.
To duk wannan abubuwan kuma ko da sun girma yanzu, kamar programs ɗin da muke na mentorship, muna nuna musu su ma kansu faɗa. Ka gane, babu wanda ba zai iya canzawa ba. Ka girma, a'a, zaka iya ma kanka faɗa, ya zama na cewa ka san cewa kaza ba daidai ba ne ba. A'a, kaza idan na bi wannan hanyoyin zan gyara rayuwata. Kaza da nake su wa'annan da wa'annan da nake bi ba abokanan arziki ba ne ba, ba za su kai ni hanya mafi amfani a rayuwata ba. A'a, idan na gyara kaza na haka, okay, to wasu hanyoyi? Ai kamar yadda muke gaya musu ne, kamar technology ɗin nan, social media nan, ta yaya zaki amfani da ki gina kanki? Idan kika hau yanar gizo, wani shafi da wani shafi da wani shafi kike bi? Me kike karuwa da shi?
To.
Ai Google an ce is your best friend, ko yanar gizo, duk wani bayani da kake nema za ka same shi.
Eh, haka ne sosai. Za ka same shi. Mm.
To sai mu ɗora su akan hanyoyi, mu ba su, okay, idan kika bi wannan shafi, kika bi wannan tsari, idan so kike ki gina kanki ta fannin kasuwancin ki, kamar yanzu entrepreneurship ɗin nan, sana'ar zamani, okay, su wane ne ke koyarwa, wasu shafuka ne za ki bi, wani sabon tsari ne aka fito da shi wanda za ku je ku koya, a'a, training ne aka fito da shi.
Mm. Mm.
Misali, kaga da wata center a nan, suna da office a Lagos, suna da office a nan garin, ana cewa Enterprise Development Center.
Mm. Mm.
Yanzu kamar su idan suka fito da tsarurruka, muna zuwa mu matasanmu mu nuna musu cewa to ga wannan, idan tsari ne na kasuwanci na zamani kike so ki yi ko kake so ka yi, ku bi wa'annan, za su dora ku kan hanya.
Mm. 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 To, to.
So kaga da haka da haka, da kaɗan da kaɗan, muna wayan musu da kai, muna ɗora su akan hanya wanda muna gani insha Allahu za su taimaki kansu kuma su gina al'umma.
Mm. Eh. Mm. Mm. To mu kalli wato kamar in ce nasarori ko ƙalubale da aka samu, ko da yake wannan zan so idan lokaci yana hararen mu, idan muka dawo sai mu ɗora akan wannan. Kamar in ce a lokacin tafiyar da wannan, akwai haɗin gwiwa da kuke da waɗansu da waɗansu cibiyoyi ɗin, sannan kuma ta ina kuɗaɗen tafiyar da irin waɗannan cibiyoyi yake fitowa?
Ok, alhamdulillah, muna samun haɗakar gwiwa sosai matuƙa.
Mm.
Saboda kamar yadda ake ce ma a zamanance, sai a ce collaboration is better than competition.
Mm.
Ka gane?
Oh.
Idan ka duba za ka ga haɗin gwiwa ya fi gasa za a ce ko?
Haɗin gwiwa, eh, ya fi a ce, eh, to, eh.
So za ka ga da akwai NGOs da yawa, ko kuma a ce tsare-tsare da aka fito da su domin tallafawa al'umma, amma kuma kamar yadda ka faɗa, kuɗaɗen tafi da ayyukansu yana da yawa.
Mm. Mm. Eh. Haka ne sosai.
Kuma a matsayinku na kamar a ce NGO ne wanda sai kun samar da kuɗaɗe kafin ku iya gabatar da abubuwan ku, right?
Kuyi, eh, sosai, sosai, eh.
So idan kuka haɗa gwiwa, abin da muke akasari muna collaboration yana ɗaya daga cikin haɗin gwiwa, yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke ba wa muhimmanci.
Mm. Mm.
Ba ma zama a ce sai mu lallai lallai mu muka tsara shiri. A'a, muna zuwa mai haɗin gwiwa, kamar okay, wannan organization ɗin, wannan agency ɗin sun fito da tsari.
Eh, oh.
To mu kuma ta ina za mu shigo? A'a, zai zama da okay, maybe zan zo ne a kira ni in zo in yi presenting paper.
Eh, eh.
Ka gane? Ba tare da an biya ni ba, tawa gudunmawar.
Ki gabatar da wata maƙala. Eh.
Yawwa, a'a, zan zo ne a matsayin panelist mai tattaunawa. A'a, zan zo ne a matsayin mai ba da horo.
Mm.
Ka gane? Ire-iren waɗannan abubuwa.
Mm. Na gane.
A'a, zan kawo gudunmawa ne ta wajen yaɗa musu wannan shirin da za su yi ta yanar gizo.
Ah, ta.
Zan using platform ina ne, misali Facebook ne, Instagram ne, ina da masu mabiya na, ka gane? To zan zo in yi collaborating da su ne ta hanyar da cewa okay, zan wayar da kan al'umma su san cewa okay, tunda an san ina harka da matasa, ina da mabiya wanda idan suka saurara za su fito su ma a dama da su, za su ba da gudunmawa a wannan taron.
Eh, haka ne. Eh. Mm. Mm. Sosai, sosai.
To sai mu zo mu amfani da wannan kafar da muka samu. Kaga ba kuɗi muka kawo ba, amma mun ba da gudunmawa.
Eh, ba kuɗi ba ne. Eh, sosai.
So kuma ta hanyar da muke samun kamar kuɗaɗe in za mu gudanar da irin waɗannan tarurruka, kamar muna neman sponsorship, kamar mu rubuta takardu mu tura ma waɗanda muka ga kamar suna da sha'awa A irin tsarurrukan da muke na taimakawa al'umma, wasunsu idan kuka rubuta musu, za ku ce musu, "Okay, ba lallai ku ba mu kuɗin ba, muna buƙatar kamar venue inda za a yi wannan taron, za ku iya ba mu kamar kuna da guri?"
Mm. Mm. Eh, haka. To. Ah, za a yi taron, eh.
Kamar misali, zan baka misali, wani taro da muka yi a shekara ta ko 2000 ne ko 2019 ne, Jami'ar Bayero muka rubuta musu. Muka ce, "To, muna so za mu yi taro na ranar matasa na duniya, amma mu buƙatar da muke da shi, ku ba mu hall."
To. Mm.
So kaga ɗakin taro kin, to kaga ba kuɗi suka ba mu ba, amma sun ba mu ɗakin, sun ba mu gudunmawa, sun ba mu ɗakin taro wanda idan a cikin gari ne muka je za mu kama event center, ana maganan kamar 500,000.
Oh, ɗakin taro, eh. Mm, eh, amma sun ba da gudummawa, eh. Mm. Mm.
So amma kaga mun same shi a kyauta.
Wai, wai, wai. A, eh, sosai kuwa.
So a haka yanzu kaga misali, muna partnering kuma da kamar masu yada labarai kamar irin ku, kamar su Voice of America, irin su Arewa 24.
Mm. Mm. Mm.
Idan za mu yi shirye-shirye, za mu rubuta musu suma.
Oh, ta kuma sukan zo.
Sukan zo su halarta saboda sun san abu ne wanda zai amfani al'umma, sai su zo kaga su yi covering.
Mm. Eh, haka ne sosai kuwa sosai.
So irin wannan haɗin gwiwar duka muna yin su.
Mm.
Yanzu kamar misali, kaga yadda nake gaya maka, za mu yi wani shiri, wani tsari wanda za a tallafa wa 'yan gudun hijira.
Mm. Eh.
So ana sa rai za a yi wannan tallafi ne a watan Afrilu. So yanzu haka mun fara shirye-shirye, duk wanda yake da sha'awar ba da gudunmawa, a'a likitoci ne, su zo su ba da gudunmawa su, "Okay, ga magungunan da muke buƙata a wannan aiki da za mu yi."
Mm. Eh. Mm. Mm. Eh.
Wane zai ce, "Okay, to ni zan ɗauki nauyin kaza, ni zan ɗauki nauyin injin da za a auna siga, ni zan ɗauki nauyin injin da za a auna jini."
Mm. Mm. Wato Hajiya, bari tunda wannan ina da sha'awa, ko in ce masu kallon mu na tabbata suna da sha'awa, musamman da kika ambaci sansanonin 'yan gudun hijira wanda kusan jihohi da dama na arewacin Najeriya wannan al'amari yana shafan su.
Eh, eh, haka ne.
Bari mu yi reserve, mu dan jingine shi, idan muka dawo daga hutun rabin lokaci sai mu fara shi daga farko don mutane su amfana sosai.
Okay. To, to shi kenan, alhamdulillah.
To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da wato Hajiya Hauwa Liman, wacce take shugaban cibiyar Afrique Abaya, Afrique Abaya ko?
To, amma eh, Afirka baya.
Afrique Abaya, da ma wato haɗin gwiwa da waɗansu ƙungiyoyi. Kuma muna fatan kuna ilmantuwa, kuna faɗakartuwa, kuna ilmanta daga abubuwan da take faɗa, musamman ku mata da ake wannan shiri domin ku. A yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To jama'a, madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma kafin mu tafi, idan ba ku mance ba, muna tattaunawa ne da Hajiya Hauwa Liman, wato shugabar cibiyar Afrique Abaya, wanda muke tattaunawa da ita akan maudu'inmu na yau, wato hada-hadar kasuwancin mata a jiya da yau, wanda take koro mana bayanai kamar yadda kuka ji su daban-daban ta yadda ake horar da matasa, musamman mata, yadda za su dogara da kai. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To madalla. Kafin mu tafi hutu, dama ina son in tambaye ki irin nasarorin da aka samu, amma kafin mu je ga nasarori da ƙalubale, kin fara maganar sansanonin 'yan gudun hijira wanda galibi masu kallon mu za su so su ji irin shiri da ɗamarar da kuka yi don sharewa ɗaruruwan mutane hawaye wanda wannan al'amari ya ritsa da su.
Eh, haka. Ok, to alhamdulillah, kamar yadda na fara maka bayani, lillahi wa rasulihi, idan ka halarci irin wannan sansanin za ka san cewa suna buƙatar tallafi, kuma gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba.
Mm. Mm. Mm.
Dole sai al'umma sun fito sun ba da tasu gudunmawar, kowa ta hanyar da za ka iya tallafawa ka fito ka ba da gudunmawa.
Mm.
So kamar yadda na baka misali nake cewa shirin da muka fito da shi wanda za a tallafa musu, an yi kira ne duk wanda yake da ruwa da tsaki, wanda yake da wata gudunmawa da zai iya ba da, a'a kai likita ne, kai pharmacist ne, a'a kai medical lab scientist ne, kana da abin da zaka iya ba da, a'a kasuwanci kike yi, abinci kike yi, zaki iya ba da wani tallafi da za a ciyar da su.
Mm. Mm. Mm.
Duka muna da wannan tsarin wanda muna sa rai kafin azumi za a zo a yi wannan shiri.
Mm.
So kuma tunda magana ce ake ta kasuwanci mata a yau, Afrique Abaya da wani tsari da muka fitar da shi wanda mun ware mata na sansanin gudun hijira mutum 20, mace 20, wanda za mu koyar da su a wani tsari na yadda ake rina kaya.
Mm. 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 To.
Misali, za a ba su horo akan yadda za su rina kaya. To amma me idan suka rina kayan, ta ina za su saida shi?
Mm. To.
So kaga shi ma wannan matsala ne, ba ma su da suke sansanin gudun hijira ba wanda ba a gidajensu suke ba.
Mm. Mm. Mm.
Mu kanmu wanda muna da sana'o'i, muna da kamfanoni, muna da Mun kafa kamfani muna yin kaya, sai da kayan wani ƙalubale ne a kanmu, ka gane?
Mm.
So bare su da suke a can.
Sosai kuwa.
So tsarin da muka fito da shi, za mu ba su wannan horon.
Mm.
Idan muka ba su horon, za a ba su kayan su rina. Idan suka rina kuma, mu za mu sake karɓa, sai a sake siyar da shi ma al'umma.
Mm. Oh.
So kaga abin da aka ciki a riban da aka samu, sai a maida musu.
Ai.
So kaga a nan an tallafe su, an ba su wata hanya wanda za su dogaro da kansu.
Oh, to to. To ta da za su dogara da kansu, eh.
So wannan tsarin shi ma yana cikin wanda muka fitar da shi, wanda shi kuma insha Allah muna sa rai a June za mu yi shi.
Mm. Oh, to wannan na farkon shi a wane wata kika ce za ku yi?
Shi a April insha Allah.
A April ne. To shi wanne akan me zai mai da hankali?
Eh. Shi akan lafiya ne wannan, lafiya da tallafi haka na kamar sutura haka, na abinci haka.
Oh, ta na. Eh. Oh, to amma waɗannan sansanonin dai kamar kin ambaci jihohi uku ɗazu a farkon wannan shiri, Kano, Kaduna da Katsina.
Shi za a yi.
Za ku faɗaɗa zuwa waɗansu jihohin koko?
Eh. Eh, a wannan ma in particular, wannan na IDP ɗin da za mu yi a nan Abuja ne za a yi shi, a sansanin gudun hijira na nan Abuja.
Mm. Mm.
Ɗaya daga kasan da akwai su da dama. So a ɗaya daga ciki ne wanda muka yi survey haka a cikin shi ne, kuma muna sa ran insha Allah 'yan gudun hijira kamar 1,500 za su amfana.
Eh. Mm. Mm. Kun fara tantancewa koko?
Eh, mun fara tantancewa. Mun fara tantancewa.
Oh, to.
Dan mun zauna da su kansu wanda ake cewa shugabannin, kasan suna da shugabanni haka.
Eh, a sosai, eh.
Eh, to mun zauna da su mun tattauna.
Mm. To akwai waɗansu cibiyoyin da na ga suna yunƙurin har ma bayan sun koyar da su sai ki ga ana ƙoƙarin a samarwa mata daga cikinsu mazajen aure. Kuna da wannan tunanin koko dai batun sana'a kawai yanzu kuka?
A for now gaskiya batun sana'a shine target ɗinmu, shine abin da muka sa a gaba.
Eh, to, eh, eh, to mu koma kan nasarori da ƙalubale ɗin da kawo yanzu ta fuskar ita kanta cibiyoyin naki ma ba guda ɗaya ba ce da haɗin gwiwar da aka yi.
Eh. Eh.
Ina nasarorin da aka samu kawo yanzu wanda za ki iya bugun gaba ki alfahari cewa kun taɓa rayukan mutane ta gaba yadda kika ce impacting abin?
Eh, to alhamdulillah, gaskiya daga shekara ta 2014 zuwa 2015 kawo yanzu ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya.
Eh. Mm, alhamdulillah.
Because lillahi wa rasulihi, kamar in aka tambaye ni wata nasara zan samu, ni nasara ta wadda har kullum nake ma Allah godiya da ita, ita ce wadda na fita ko a hanyar tafiya, ko a train station zaka ga haka, ko a airport, kai ko ma a cikin gari, ko a taro, ko a gidan biki.
Mm, mm, mm. Eh.
Zaka haɗu da yara wanda baka san su ba, za su zo su gaishe ka, su ce a Hauwa, ko kuma su ce a Anti Afrik a baya na amfana da taro kaza da kika shirya, ko kuma na amfana da wata sanarwa da kika ba da na wani shiri da za a yi.
Mm. Allah sarki. Mm. Mm. Mm, to.
Na amfana da kaza ɗin da kika shirya. Wannan abu yana matuƙar bani farin ciki, kuma ina ma Allah godiya da ya bani dama nake tallafa.
Mm. Mm.
Ko a mahaifiya ce zaki samu ta ce, "Hauwa, na gode, ‘yata babu wanda take looking up to as mentor sai ke."
Mm. Allah sarki.
So kaga wannan abun shi ma ba ƙaramin abu ba ne ba wanda ba abin da za ka yi ma Allah sai ka ma Allah godiya.
Mm. Sosai kuwa.
Kana wayan musu da kai, kana nuna musu cewa mace 'yar arewa za ta iya yin kaza wanda ba wani matsala ba ne ba.
Mm. Mm. Mm.
Tunda kaga da programs da aka yi wanda kamar na samu damar shiga ciki, wasu zaka ga da kamar wani tsari na shugaban ƙasar Amurka Barack Obama a 2016 wanda har muka samu damar zuwa Amurka a lokacin aka ba mu horo akan kasuwancin zamani da jagoranci.
Mm. Amerika. Oh. Oh, to.
So shi ma duk irin ilimin da ka samu da ka dawo, mun yi stepping in shi down, mun shishshirya tarurruka, mun wayarwa da matasa kai wanda a da ana ganin a'a, a yarinya daga arewa ba za ta iya halarta irin waɗannan abubuwan ba.
Mm. Mm. Eh.
So mun nuna musu duk wanda suke samu wanda su ba Hausawan ba, ai ba kai biyu gare su ba.
Mm. Mm, lallai kuwa ƙwarai sosai.
So yanda suka iya, ke ma za ki iya.
Eh, za ki iya, haka ne sosai.
So lillahi wa rasuli, irin waɗannan nasarorin, awards, awards, award, lillahi wa rasuli, yanzu na ma kasa counting awards ɗin da a shekarun nan haka.
Mm. To, oh, to lambobin yabo.
Eh, lambobin yabo ba wanda zaka ga an baka har me ake cewa SMEDAN ko hukumar nan ta tallafa wa ƙananan 'yan kasuwa.
Eh. Mm. Eh. Eh, ta ƙanana da matsakaita, eh.
Eh, ita ma ina ga a shekara ta 2000 ko da 18 ko da 19 shi ma sun bani wani award haka.
Mm. Mm. Mm, ko dai saboda shugaban wannan hukumar ya fito daga Katsina ne babu babu.
A to ai sun ga aikin da ake yi. To baya da shi kaga NACCIMA ma ta ƙasa ita ma.
Eh, oh, to.
Su ma sun bani wani kambu na yabo shi ma a shekara ta 2019.
Mm.
So kaga wannan na ƙasa ne gabaki ɗaya shi ma, saboda sun ga yadda dai mutum yake jajircewa ana tallafawa mata da matasa akan yadda za su yi dogaro da kai.
Mm. Haka ne sosai. Ah, to. To. Eh.
So ta ɓangaren matsaloli kuma, challenges ɗin akasari ba zai fi ba ta ɓangaren da zan ce da farko samu ma mutane su karɓi tsarin in ka fito da shi.
Eh, haka ne.
Akasari zaka ga har yanzu muna fama da wannan matsalar. Zaka ga har yanzu muna da wannan matsalar ta fannin kai convincing mutane, ka nuna musu mahimmancin abubuwan.
Eh, har su gamsu su karɓa, eh.
Yawwa, zaka ga ko muna so ko ba masu, dole mu gaya ma kanmu gaskiya.
Haka ne.
Yawancin matasanmu, yadda ake faɗan maganan san jiki san jiki ɗin nan, suna da shi.
Eh, suna da shi.
Kuma yawanci zaka ga wasu su an saba musu da ba a ba su horon su tashi su nemi na kansu ba.
Mm.
Yaro idan yana son abu kawai za a mishi tun daga tashin shi, ya yi makaranta ya gama.
Mm, mm, mm.
Kaga al'adar Malam Bahaushe ce kawai zaka ga yanzu wai yaro ya gama university har a mishi aure, a kuma zo ana ci da iyalin shi.
Mm. To lallai kuwa.
Zaka ga wasu ƙabilun ba haka suke ba.
Mm.
Yaro tun yana ɗan secondary school, wasu kai tun daga primary school, an ɗan koya mishi zai je gurin makanike, an koya mishi zai je wajen kafinta, an koya mata za ta tafi shagon tela.
Eh, sosai. Mm, haka ne sosai. Sosai. Mm, da wuya dai su a ga yaransu sun taso ba wani.
Da wuya yaransu sun taso ba su wani abu. So kaga kafin ka samu yaran kai convincing ɗinsu wasu, a'a, ka zo ka koyi kaza, kai dogaro da kanka.
Mm.
Za ka ga mun shirya shiri, misali za mu ce za a fara ƙarfe 10, sai ka ga har 12 ba mu fara ba.
Eh. Wai wai.
Saboda me? Numbers ɗin yaran da suka fito ba su zo akan lokaci ba.
Eh, da kuke son su zo ba su cika kai, eh.
Kuma ko an zo ɗin, za ka ga maybe muna sa ran za mu samu kamar yara 200 su halarta ko 500, sai ka ga in an yi wuta ne za a samu 100 sun zo.
Mm. To. To.
So kaga wannan ba ƙaramin nakasu ba ne ba.
Eh, sosai kuwa.
Saboda ko kana so ka yi abu, ba a baka hoɓɓasan ba, a baka encouragement ɗin ba, ba a zaburar da kai ba, aka fito ɗin aka nuna eh cewa ana da sha'awar wannan abu.
Mm. Eh, haka. Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma abu na biyu shine ta ɓangaren funding, kamar samun tallafi na gudanar da abubuwan da za ga wani lokaci kuna so ku yi abu, yana buƙatar kayayyaki, yana buƙatar tsarurruka da za a yi.
Eh, haka. Mm. Mm, mm.
To wannan tallafin shi ma za ka ga wani nakasu ne, wani challenge ne.
Mm. Haka ne sosai, sosai.
Eh, haka shi ma muna ɗan fuskantar wannan matsalolin.
Mm. To, to. To sai mu dawo kan tsagwaron, wato sana'ar ma baki ɗaya. Mu ga cewa duk da dai kin yi ta bayanai sosai akan muhimmancin sana'a ga 'ya mace da to kamar menene za ki ba wa mata shawara cewa abin da zai fi musu sauƙi ko ta wato kasuwar jiya kamar yadda muke cewa ta yau da gobe ko kuma ta yanar gizo da wannan fasahar zamani ta kawo. Menene ya fi sauƙi a cikin kuma 'yan kuɗi kaɗan da wato matasa musamman mata ɗin da kuke mai da hankali a kansu da za su iya yi don tallafawa kansu ɗin?
To, ai a yanzu babu abin da ke da sauƙi, ba abin da ke da wahala.
To.
Ya danganta da ke me kika samu zuciyarki.
Mm.
Ai Malam Bature ma ya ce impossible says impossible.
Mm. Mm.
So duk mun wahalan abu za ki iya yi.
Mm, mm.
Kuma yanzu da sana'ar da ba ma sai da kuɗi ba za ki iya fara ta. Saboda yanzu ga yanar gizon nan, wasu daga gida in kika saka data, kuɗi ne kika ɗauka kika sa a wayarki, me kike da shi?
Oh. Mm. Mm.
Wasu su yanzu suna managing social media pages, kamar oke sana'a ce.
Mm. Mm.
Wasu za ka ga graphic artist ne, kin je makaranta an koya miki computer science, kin koyi graphics misali ko ilimin zane-zane a computer.
Mm. To. Mm. Eh, haka, haka, eh.
Yanzu kasuwanci na zamani ne, tallata kaya, tallata haja yanzu na zamani ne.
Haka ne.
Yawanci a yanar gizo ake yaɗa shi.
Mm.
So kin gama wannan computer science ɗin, ba kya buƙatar wani jari. Sai ki nemi masu waɗannan sana'o'in, ku turo min me kuke saidawa, ya sunan shi, kuna da hotuna ku bani, zan iya haɗawa.
Mm. Ah.
Kina daga zaune a ɗakin ki, kin haɗa wannan da wannan da wannan, kin ɗauko ɗan wani sauti daga baya kin saka.
Ah. To.
Kin ga ita wadda take wannan sana'a ba huruminta ba ne ba, ba abin da ta koya ba ne ba.
Mm. Eh.
So ita abin kamar ni misali yanzu idan zan tallata kayana, sai na nemi wanda za su mun misali bidiyo, sai na nemi wanda za su mun hoto. Ka gane?
To na.
Idan aka yi hoton ma, sai na nemi wanda za su tsara min shi a jadawalin da zai fito, a yi sha'awar shi, a ɗora wani sauti a bayan da za a ringa nuna kayan.
Mm.
To yanzu yarinya ce, kin yi studying computer science, ko kuma a'a baki ma yi studying din shi ba, amma kin iya saboda yawan amfani da ita.
Mm. Mm. Mm.
Waya ce ko laptop ce ko menene ko iPad ce, saboda tsabar kin shiga Google ko kin shiga YouTube kin koya.
Mm, mm. Mm, mm.
So kin ga kina daga gida kina zaune, sai ki nemi masu sana'o'i ki tura musu, na iya kaza, na iya kaza, ga yanda za ku haɗa kayan ku ku tallata su. To kaga sana'a ce wanda kuma za a biya ki kuɗi, ake biya sosai.
Mm. Sosai kuwa. Mm.
Saboda yanzu a kaɗan idan baki biya kuɗi ba, ki biya 10,000 a miki bidiyo ta minti 1.
Mm. Eh, haka ne. Eh, sosai kuwa.
So yanzu kai imagine yarinya kin samu masu sana'a 10 sun biya ki 10,000 goma goma, mutum 10 sun biya ki 10,000, 100,000, wanda albashin wani graduate ɗin ne ma a state level a wata.
Mm.
So amma kin ga kina da shi.
Mm.
So da kwai kasuwanci da yawa, da kwai kasuwanci da zaki iya yi wanda da kuɗi ƙalilan, wani ma ba sai kina da kuɗin ba in har kina da ilimin a kanki. Kuma ga sana'ar girke-girke tana da albarka sosai, duk masu yi za su gaya maka.
Mm. Mm.
A'a, ɗan biki ne za a yi, kina small chops, kina ɗan samosa, kina ɗan cake, kina ire-iren waɗannan abubuwan daga gida a ɗan fara patronizing ɗinki. Idan har kullum abin da nake gaya musu, duk abin da za ki ki gyara shi, ki inganta shi, kuma ki branding ɗin shi.
Mm. Mm. Mm.
In kika yi branding, kika yi packaging abu, kika ƙayatar da yanda za ki nuna shi, za ki ja hankalin jama'a wanda za su bi ki duk inda suke, duk inda kike.
Mm. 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 Ta yadda zai tafi da zamani, eh, haka.
Kuma yanzu ga hanyar tashar motar nan, ga masu delivery, mutum yana daga gida, wata waina take daga gida.
Mm. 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 Mm.
So sana'o'i ga su nan burjik wanda ki cire ƙiuya,
Mm. Mm.
ki bincika ki gani, in har kika fito da shi za a siya.
Mm. Mm. So kamar dai yanzu galibi shawarwarinku sukan tafi da zamani. Ana wato ƙaura ne, ana hijira, ana canza sheƙa daga irin kasuwancin jiya ana komawa yau saboda tafiyar da yadda duniya take kai, kun fi mai da hankali akan wannan.
Haka, haka, haka ne. Dan yanzu zaka ga har su masu kasuwancin da su ma yanzu sun ga duba da yanayin yadda zamani ya canza.
Mm. Mm.
Saboda me? Ai kasuwar yanzu in ka duba tsarin yanayin al'umma da yawan al'umma, matasa sun fi yawa.
Haka ne.
So kasuwar ana targeting ɗinsu ne. So yanzu su kuma matasan nan me ya fi ɗaukan hankalinsu?
Mm.
Technology, social media.
Eh, sosai kuwa, kullum suna kai.
So kullum suna kai.
Mm.
To har ko in zaka sai da kayanka dole sai ka tafi da su. Yanzu ka ko misali ko kasuwar Kwari.
Mm. Mm.
Yanzu 'yan kantin Kwari su ma kayan sai sun ɗora su akan yanar gizo.
Eh, haka mukan gani.
Wasu su in atamfofi ne sai sun saka a WhatsApp groups.
Haka ne.
Mata suna daga gida wasu suke karɓo, ba su da kayan amma za su karɓo hotunan atamfofin.
Mm. Mm. Mm.
Ta zo ta ɗora a WhatsApp ɗinta, WhatsApp status.
Mm. Mm.
In mace ta gani tana sha'awa sannan za a je a karɓo, ita ta ɗora 'yan ribar ta a sama.
Mm.
Kaga sana'a ce ita ma.
Mm. To sosai kuwa.
So lillahi wa rasuli, yanzu in dai kana sana'a, ko kana so ko baka so, in dai kana so kai ma ka samu ciniki, ka samu albarka kasuwanci, sai ka haɗa da kasuwancin zamani.
Mm. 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 To yanzu a cikin mintoci ɗin nan da suka rage mana, bari mu kalli waɗansu shawarwari guda a mataki huɗu. Mu ga yadda zaki farko, mu ga shawarar da zaki ba gwamnati a irin wannan yanayi da ba ta iya ba wa mutane lalle aikin gwamnati, amma me ya kamata ta yi don tallafawa, musamman ku cibiyoyi masu zaman kanku ma kuna taɓukawa wajen ganin al'umma ta samu yadda take so. Sannan na biyu, attajirai da suke musamman aka kalli durƙushewan a masana'antu da arewa ta samu kanta a ciki. Sannan na uku, mu kalli iyaye da irin shawarar da zaki ba su wajen wato tashi tsaye su sa 'ya'yansu a kan hanya. Sannan da su kansu matasan. Shawarwari ne guda huɗu, ban san da wanda zaki fara ba.
Haka. Eh to zan fara da gwamnati.
To,
Gwamnati lillahi wa rasuli sai mu ringa musu adalci ko?
to, na'am.
Ta ɓangaren da zan fito da akwai tsare-tsare da gwamnati ni na san wanda ta fito da su.
Mm.
So amma me abin da ake cewa rijiya ta ba da guga ta hana.
Eh, guga ta hana.
To a nan ina ganin laifin gwamnati ta ɓangaren bin diddigi.
Mm.
Ka gane?
Mm. Mm.
Wanda aka fito da tsarin nan domin su, tsarin nan ya kai gare su?
Mm. To.
Gwamnati idan ta fitar da abu kawai sai a sake shi.
Mm.
Babu abun da Malam Bature ke cewa proper monitoring and evaluation. Yanzu kaga gwamnati ba tun yanzu ba ai ana ta fito da tsarurruka.
Mm.
Kaga an zo an yi tsarin YouWin na gwamnatin tarayya wanda aka ringa ba da jari har miliyan 10.
Mm. Eh, haka ne sosai. Mm.
Ka gane?
Eh, sosai, sosai.
Ire-iren su an fito da su dukkansu.
An yi Trader Money da sauransu, eh.
To za ka ga lillahi wa rasulihi wasu akasari wanda ake ba haƙƙin tafi da wannan tsarurrukan ne.
Mm. Mm. Mm.
Ba su yi don Allah, sai kaga wanda aka fitar da tsarin domin su bai kai gare su ba, sai kaga kuma al'umma suna kuka.
Eh, haka ne. Mm.
Da za a cire son zuciya, gwamnati ta bi ta saka wani mechanism wanda Malam Bature ke faɗa, ta saka wani me zan ce mishi da Hausa, ta saka wani dai tsari wanda zai zamana idan aka fitar da tsari aka sakar da biliyoyin kuɗi ko tiriliyoyin kuɗi akan a tallafa wa matasa, a ba su ayyukan yi, a bi diddigi, ya zamana cewa a ga tsarin nan ya kai gare su.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
A ba su horon da ya kamata, ba wai kawai a ɗauki kuɗi. Yanzu mutum in har kana da sana'a, kana da abin yi, in ka samu kuɗin nan ba wai a baka su direct ba, a'a.
Mm. Mm.
Yanzu kamar wani tsari da suka fito da shi, idan kayan aiki kake so an ɗauka an baka.
To ba wai a baka kayan aikin ba, a baka horon tattalin kuɗin shi ma kanshi wanda zai shigo. Ka gane?
Eh, haka ne sosai.
So ita gwamnati ta wannan ɓangaren ta ƙara. Tana yi ta ƙara. Saboda lillahi wa rasuli, in ka duba population din, kamar yadda ɗazu muke magana da kai, da 'yan bautar ƙasa batch A da batch B ne kawai ake a shekara, in aka yi sai kuma wata shekara. To yanzu saboda yawan su, batch A sai an yi stream 1, an yi stream 2, batch B tsakiyar shekara sai an yi stream 1.
Eh, amma yau
A shekara so shida ake yaye 'yan bautar ƙasa.
To.
So kaga sun yi yawa. Tsarin da za a fito da shi, a fito da shi yadda da sun gama ɗin nan an ba su abin yi. Ka gane, suna da ayyukan yi. Sannan su kuma, kamar yadda ka faɗa, masu kuɗi, kamar yadda na taɓa faɗa ne a wani tsari, na ce muddin ba su fito sun tallafa ma al'umma ba, ai wannan kamar insecurity da yake ta faruwa yanzu, ba zan taɓa mantawa ba, a shekara ta 2017 mun yi wani shiri da British Council akan policy, tsarin da ake fito da shirye-shirye na gina ƙasa.
Na'am. Eh, haka. Mm. Eh. Mm.
A lokacin da na tambaya, na ce da gwamnati da attajiranmu wani tsari suke da shi na tallafa wa matasan karkara, matasan da ba su je makaranta ba, matasan da za ka fito, an fito da tsari na gwamnati wanda sai a ce sai yaro na da NYSC certificate, wanda sai a ce yaro sai ya je intanet zai yi shi.
Mm. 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 Mm.
To yaron da bai taba shiga aji ba fa, yaron da bai je makaranta ba fa, yanzu duk 'yan ta'addan da ke addaban mu, wasu su sun je makaranta ne?
To. Mm.
Wanda suke a ƙauyukan mu sun je makaranta ne?
Basu da yawansu ma, ba su je ba.
So abun da baka yi tackling yanzu ba, dama mun faɗa wataran bacci a gidajen mu sai ya gagare mu.
Mm.
Yanzu abin da ke faruwa al'umma kenan.
Gaskiya ne.
Da tun a shekara baya, shekara 10, shekara 20, an ɗauki matakan da ya dace, an ba su ayyukan yi, masu kuɗinmu sun fito sun tallafa, an kafa foundations, a'a ayyukan noma ne, a taimake su, a ba su kayan ayyukan noman, kuma in sun yi noman a siya daga hannunsu.
Eh, an ɗauki matakan da suka dace. Mm. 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 Mm.
Ka gane?
Yanzu gashi sai narka miliyoyin kuɗi ake ta yi a kuɗin fansa, karɓo wannan fansa.
To a kuɗin fansa. To amma da an yi aiki abin da ya kamata a yi shekarun baya, kaga da abun ba za a hana wani abun ba, amma me da ba zai tsamari haka ba.
Haka ne sosai.
So matsala ce idan kai kana ganin kai kana da kuɗi za ka iya fita da yaranka, iyayenka fa, kakanninka fa, danginka fa, ai ba za ka iya kwashe kowa ba.
Mm. Mm. To. Lallai kuwa.
So abin da Allah ya hore maka da shi sai ka tallafa ka gina al'umma daidai yadda ya kamata.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Su kuma iyaye su ɗora yaransu akan turban da ya kamata tun wuri.
Mm.
Kuma iyaye su encouraging yaransu. Yanzu misali da yaran da maybe muna programs da su, za su ce anti ni ina so in yi kaza, amma iyayena sun ce ba zan yi kaza ba.
Mm. Ah.
Ka gane?
Mm.
Yanzu na san an ɗan samu sassauci, ba kamar da ba da za a ce a'a tela, ‘yata ta yi digiri ta zo ta zama tela, ko kuma a'a ‘yata ta yi digiri ta zo ta fara makeup, ko kuma a'a ya za a yaro na sai ya gama, sai ya samu digiri a hannun shi ya zo yana takalman saidawa.
To. Eh. To.
Kaga ai da gani suke wannan ba sana'a bace ba, ai ni yaro na likita ne, ai ni yaro na lawyer ne, ai ni yaro na injiniya ne.
Eh, eh, amma a yau dai ana gani. Mm.
Ka gane?
Mm. To.
So yanzu lillahi wa rasulihi sai dai san barka, saboda iyayen suna ba matasan gudunmawa, suna supporting idan sun ga yaro.
Mm. Eh, eh.
To amma mai shawarar da zan ba su, su ba su su fara da wuri.
Mm.
Yaro tun yana primary school kaga yana da sha'awar zane-zane.
Mm. Ka ƙarfafa masa gwiwa kenan.
Yanzu zamani ya zo da akan laptop, akan computer, sai kai channeling din shi to inda zai koya ɗin nan. A'a tana da sha'awar yan bebi ne, tana dan mata dinkuna, to kin ga sha'awar tana da dinki kenan.
Mm. To.
A'a tana yawan kwalliya ne, a'a to makeup kenan. Sai ka tallafe su in dan sun yi hutu, ana boot camp.
Ah. Mm. Mm.
Ana boot camp. Ba zan manta ba 2019 kafin ai 2020 ne ma kafin ai lockdown, mun shirya wani boot camp na matasa daga shekara 9 zuwa shekara 15 a Abuja nan.
Mm. Mm.
Ka gane?
Mm.
Ire-iren wannan tsare-tsaren, yaron in ya nuna yana da sha'awar abu sai ku ɗora shi ta yaya kuma yana graduating da kaɗan da kaɗan.
Mm.
By the time za ta gama secondary school ta shiga jami'a, in an yi hutu sai ta kuma je ta koyi wannan sana'a.
To.
Yanda in ta gama bautar ƙasanta babu aikin yi, da ta ringa zama miki a gida haka nan, sai ki ringa tura ta wani guri ta yi perfecting, ta gwanance, sai ki sai mata kayan yi.
Mm. Mm. Mm.
Biki ne kuke da shi a dangi, duka kowa sai a tattara mata kuɗin ta musu kwalliyar. A anko ne za a ɗinka dukkan su sai a kawo gidan anti wance.
To. Lallai kuwa babbar dabara ce wannan.
Wance tana Maryam na ɗinki a gidan anti Khadija, duka ku kai mata kayan ku.
Mm. To.
Kun ɗan biya ta ƴan kuɗaɗe. Kaga yarinya ta samu aikin yi.
Gaskiya ne sosai.
So da haka da haka.
Mm.
Su kuma matasan shawarar da zan ba su
Mm. Yauwa a gurguje saboda lokaci yana hararan mu.
a gurguje, su jajirce, da kwai damammaki a waje, su cire son jiki, su fito su nemi sana'a yi, su dogara da kansu, su gina kansu, kuma su taimaki iyayensu, su taimaki al'umma.
Eh. Mm. To. Mm. Mm. To.
Shawarar da zan ba su kenan a taƙaice.
To Hajiya, muna godiya ƙwarai da gaske da kika samu lokaci kika, duk da dai mun so Mu shiga cikin ita kanta wato sana'ar ke da kika har samu nasarori, amma wataƙila sai a karo na gaba idan kika sake zuwa zaki ba mu labari.
Insha Allah. Insha Allah.
Yawa, to yanzu muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da kika ba mu.
To na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla.
Allah ya sa kuma al'umma su amfana.
To amin amin. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, da fatan dai kuna biye da mu kuma kun ga inda tattaunawar tamu ta kankama tare da Hajiya Hauwa Liman, wato shugabar cibiyar Afrik Abaya, wanda suka mai da hankali wajen faɗakarwa tare da horar da wato matasa hanyoyi daban-daban na sana'o'i kamar yadda kuka ji daga bakinta. Da fatan mun ilmanta, mun faɗakartu, kuma mun samu abu ɗaya, biyu, uku da za mu iya ɗauka domin amfaninmu da 'ya'yanmu baki ɗaya, har ma da al'ummar da za su iya zuwa nan gaba. A daidai wannan lokaci za mu dasa aya a cikin wannan shiri, sai kuma a mako na gaba idan mun sake zuwa muku da wani sabon shirin. Ni a wato a madadin ita bakuwar Hauwa Liman, sai kuma ni Umar Muhammad Gombe da na shirya shirin na kuma gabatar, nake cewa mu kasance lafiya.